Yana nuna cewa duk magana idan ana yin ta ga wasu mutanen da suka saba da wani abu akasinta, suka saba da jin akasinta, to yana da kyau a yi ta nanata musu ita. Da wannan nanata wanne zai kai su ga fahimtar abin da ake gaya musu. Shi yasa ita gaskiya ana son a yawaita nanata ta, ko ƙarya ce aka yawaita nanata ta, sai ga mutane sun yarda da ita kuma. Da farko sanda za a faɗe ta kowa ya yarda ƙarya ce, amma yau da gobe a yi ta maimaita ta, a yi ta faɗarta, a yi ta faɗarta, sai ka ji wanda yake ƙaryata ta shi ma ya dawo yana faɗa. Wannan shine salon da kafofin watsa labarai na duniya suke amfani da shi. Abin da aka san ba gaskiya ba ne, mutane duk sun san ba gaskiya ba ne, amma a ta maimaita shi, a yi ta maimaita shi, a yi ta maimaita shi. To yau maimaita shi ɗin shikenan sai kaga ya shiga harshen kowa kuma. Sai ka sai kuma kowa ya ɗauka kamar abin nan gaskiya ne. To idan ya zanto ƙarya ma haka take, to bare kuma gaskiya da take da tasiri. Saboda haka idan mutane suka tashi cikin wani abu suka saba da shi, suka daɗe a kansa, to in ana son a raba su da wannan abin to ai tai musu bayani a kansa. Kada a ce an yi sau ɗaya ba za a sake ba, a sake, a sake, a kuma sakewa. Shi yasa za ka ga masu karantarwa har kullum za su yi ta karantar da abu, sai ka ji shi da ya aka yi kuma yanzu suke maimaitawa. Saboda wannan maimaitawar shi zai sa mutane su fahimce su. To shi yasa a baya can ya ce anni qad ji'tukum bi ayatin min rabbikum, a ƙarshe sai ya sake cewa ji'tukum bi ayatin min rabbikum, na zo muku da wata aya daga Ubangiji. Shi na umarni da hani, bin sa da aiki da shi shine alamar mutum yana da takawa. Kamar yadda wasu idan an musu wa'azi da tsoron Allah sai su ce maka attaqawa hahuna, sai nuna zuciyarsa sai ce annabi ya ce attaqawa hahuna, dan haka ban ni abin da nake da aka kasan ba ni da takawa. Attaqawa hahuna ana nufin cewa dukkan wani jasad kullu ala wa hiya alqalb. A jiki akwai wata tsoka, in ta gyaru duk jiki ya gyaru, in ta ɓaci duka jiki ya ɓaci, ita ce zuciya. Saboda haka ta zuciya ita ce maɓuɓɓugar dukkan wani ayyuka da mutum zai yi na takawa. Shine ma'anar attaqawa hahuna. Ba ana nufin cewa ka yi abin da ka ga dama ba kawai an taɓo ka ka ce kai tsoron Allah ka yana zuciyarka. Wannan ba haka ake nufi ba. Yace fattaqullaha, sai ce wa ati'un, ku kiyaye dokokin Allah, ku yi min da'a. Inna Allaha rabbi wa rabbukum, kuma ubangiji Allah shine ubangiji na kuma shine Ubangijinku. Fa'buduhu, dan haka ku bauta masa. Ya kafa hujja akan tauhidul uluhiyya da tauhidul rububiyya. Ya faɗi cewa Allah shine ubangijinsa kuma Ubangijinku. Ma'ana shine mahaliccinku, shine wanda ya kage ku daga babu, kuma shine yake riƙe da rayuwarku duka, cin ku da shan ku da komai naku shi yake baku. To tunda kuwa shine yake yin wannan, to su shi kaɗai ya kamata ku bautawa. Don duk sanda aka samu tauhidin rububiyya to ya kamata a samu uluhiyya kuma. In ka ga rububiyya ba a samu uluhiyya ba to girman kai ne, amma ba wai dan ba a fahimta ba. Shine abin da yake cewa ma qultu lahum illa ma amartani bi an i'budu Allah rabbi wa rabbakum. Ban gaya musu komai ba sai abin da ka umarce ni da shi, ku bauta wa Allah ubangiji na ubangijin ku. Wa qala al-masih ya bani isra'ila a'budu Allah rabbi wa rabbakum. Al-masih Isa alayhi salam ya ce ya ku bani Isra'ila, ku bauta wa Allah shine ubangijin ku shine ubangiji na. Wannan yana tabbatar ya ƙara tabbatar musu cewa waɗancan mu'ujizozi da aka bashi bai fitar da shi daga zamantowarsa bawan Allah ba, bai fitar da shi daga kasancewarsa ƙarƙashin mulkin Ubangiji yake ba. Don haka Ubangijinsa dai guda ɗaya ne, shine Allah, shi ba shine Ubangiji ba. Ita inna Allah rabbi, Allah shine Ubangiji na. Hadha siratun mustaqim, wannan shine tafarki madaidaici. Abinda duk aka ambata ɗin nan na takawa, bin Allah subhanahu wata'ala sau da kafa da aikata abin da ya haɗe umarni da barin abin da ya hana, da da'ar manzo sallallahu alaihi wasallam, da tabbatar da bauta ga Allah shi kadai, wannan ita ce hanya madaidaiciyar da babu karkata a cikinta, kuma ita ce za ta kai mutum zuwa ga Allah, ita ce kuma za ta kai mutum zuwa ga aljanna. Allah subhanahu wataala ka sa mu dace. Abinda muka faɗa na daidai Allah ba mu lada na.